Samima, babi na 55. Bismillahirrahmanirrahim. Samima, ina son ki sosai. Har yanzu ban fidda ran za ki dawo gare ni mu yi rayuwar da muke da burin yi ba. Ki yi yaƙi da abin da yake jikinki, Samima. Kar ki bari su yi galaba a kanki. Ke jaruma ce. Ni kaina na sani matata jaruma ce. Za ki iya, Samima. Ki tuna muna jiran ki. Za mu iya komai don ganin kin fita a wannan ƙangin da izinin Allah. Amma zamanki a wajen nan yana cin zuciyata. Komai na fara, idan na tuno inda kike, ba na iyawa. Ya Samir! Saurin ɗagowa ya yi ya kalle ni da ya ga na yi magana. Abin da bai taɓa tsammani ba. Duk da maganar ba ta fita sosai, kasancewar na daɗe ban yi ba. Amma na san ya gane abin da na faɗa. Ni ma na ji daɗin hakan da na ga ya ji sunansa da na ambata. Hawaye na ga ya ciko a idonsa, sai kuma na ga yana murmushi. Kaina ya riƙe, ya sake rungume ni a jikinsa yana fashewa da kuka. Ɗago kaina kafin na dage na ce, "Wanke jiki, datti ba na so, su ne suke so, ni ba na so. Ka wanke min datti, ba na so, ba daɗi. Datti jikina kuma da jini." Saurin kallon jikina ya yi da alamun ya gane abin da na ce. Tsugunnawa ya yi wajen ƙafafuna, inda jinin da ya fito daga jikina ya daskare babu daɗin gani. Duk da ba na jin komai sai ƙarnin jinin mutane, amma na san akwai wari a tattare da ni. Sautin wata zuciyar na ji tana matsowa inda nake, wacce take saka firgici a cikin raina. Gurnanin da na yi ne ya saka Samir ɗagowa ya kalli bakin ƙofar. Tashi ya yi, tare da tsayawa a gabana yana kallon malamin. "Me yasa ka shigo har nan wajen, Samir? Baka san haɗarin hakan ba ko?" "Ba abin da zai faru, malam. Sai dai ina ga ya kamata a tsaftace mata jikinta, don ta ce dattin yana damunta, ga kuma al'ada da ta yi a jikinta." "Yaushe ta yi maka magana da har ta faɗi hakan?" Idan magana za ta fito daga bakinta, to ba yaren da za ka gane take ba. Suna yi ne don a kwance su. Amma malam, da Hausa ta yi magana, kuma ta ce wai ƙazanta suke so, ita ba ta so, kuma suna ƙara ƙarfi a hakan. Shiru malamin ya yi kamar mai zulumi. Ni kuwa fargabata kar ya kori Samir daga inda nake. Ajiyar zuciya na yi da na ji ya ce bari ya nuna mana banɗaki, amma sai an zagaye ɗakin tukunna da tsari. Juyowa Samir ya yi tare da kwance igiyar da take hannuna. Yi na yi kamar zan faɗi, na ji ya riƙe ni gam a jikinsa. Ko ƙyanƙyamina ba ya ji. Irin ɗaukar amarya ya yi min tare da nufar ɗakin da aka nuna masa. Ajiye ni ya yi a gaban wani babban baho wanda yake cike da ruwa. Kayan jikina ya fara cirewa a hankali, har ya gama raba su da jikina. Wani kwaf ya ɗauka a gefe yana ɗebo ruwan yana wanke abin da ya yi cinyoyina zuwa ƙasa. Lumshe idona na yi ina jin azabar da ruwan yake yi a kan fatata, saboda na haɗa shi da wani abu, da kuma sanyin da hannunsa yake haifarwa a kan fatata yana maye gurbin zafin. Bayan ya gama wanke dattin ne ya ɗauke ni zai saka ni a cikin ruwan. Hannunsa na riƙe ina roƙonsa da idanuwana. Murmushi ya yi kafin ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji? Babu abin da zai faru. Ki saka hakan a cikin ranki. Komai zai zo da sauƙi. Ina tare da ke kin ji?" Sauke ajiyar zuciya na yi kafin ya saka ni a cikin ruwan. Ina kallon yadda yake kallon jikina. Amma haka ya kawar da duk abin da yake cikin ransa. Ya wanke ni tas. Wani kaya ya ɗauka masu duhu ya saka min. Doguwar riga ce, amma tana da laushi sosai. Motsin shigowar wani na ji, hakan ya sa na matsa jikinsa da sauri. Shi ma ya rungume ni sosai, wanda hakan ya sa na ji natsuwa a cikin raina.
Samir, tun lokacin da Samima ta faɗa cikin hali na rashin lafiya, ban taɓa jin tsoronta ko da na minti ɗaya ba ne. Sai dai zamanta a wajen babu mutane a kusa da ita yana ci min tuwo a ƙwarya, musamman ƙazantar wajen. Bayan na gama yi mata wankan na saka mata kaya. Mata ya fara ɗan dawowa, duk da kowa ya kalle ta ya san ba lafiyar ta ƙalau ba. Ita ma kanta ta ji daɗin tsaftace. Ƙarar shigowar mutum ne ya sa ta manne a jikina kamar wanda za a yanka ta. Har yaron malam ɗin ya kawo ruwan magani ya ajiye, amma bata ɗago idonta ba. Kawowa na yi kusa da fuskarta, amma ta haɗa rai tare da kawar da baki. Ni ma ɓata fuskar na yi tare da nuna mata da gaske nake yi. Sai da ta ga ina ƙoƙarin cire ta daga jikina kafin ta yi saurin kaiwa ruwan maganin bakinta, shi ma tana hawaye da kuma cinno baki. Kurɓa biyu ta yi, ta mayar da kanta kan ƙirjina ta yi shiru. Lokacin da na zo tafiya, riƙe ni ta yi, tana gunjin kuka kamar ana zare ranta. Kallon malamin na yi nima zuciyata a karye, don har ga Allah ba na son barinta nima. Sunkuyar da kai na yi kafin ya ce, "To gaskiya Samir, ban san ya zan ce ba, amma fitarta waje akwai haɗari sosai. Ba ga iya mutane ba, har da ita kanta. Saboda zamanta a nan ne ya sa har take iya controlling ɗin kanta wani lokacin. Amma idan ta fita, gaskiya raba ta da su ba abu ne mai sauƙi ba." Ni ma kaina na fahimce shi. Haka duk da zuciyata tana so, amma na cire ta daga jikina na fito da sauri, don ba na son jin ihunta, kuma tana yi ne don ni ba don kowa ba. Haka har rayuwa ta sake ɗaukar mu zuwa sati 2, amma babu wani ci gaba sosai. Kullum ina zuwa na duba ta na yi mata wanka, sannan na ba ta magani, saboda ni kaɗai ne take karɓa ta sha a wajena, ba tare da an yi mata dole ba. Idan ka ganta fes da ita, amma wani lokacin sai fatar jikinta ta yi duhu, gashinta ya tashi. To a lokacin ne muke gane cewa ba ita ba ce. Kowa hankalinsa a tashe yake, saboda yanayin da Samima take ciki. Har Salima ma takan damu ta zo ta ganta. Idan ta zo ta yi ta kuka tana leƙa ta. Ummi kuwa ba a magana, don in ka ganta ta bar kan sallaya to wani uzurin ne za ta yi. Ranar ina ofis, Malam ya kira ni akan wata magana. Da sauri na bar abin da nake na yi hanyar gidansa. Ina zuwa na tarar su Baba Umaru da su Ummi a zaune, da alama kowa yana wajen ni ake jira. Kallo na ya yi tare da cewa, "Wato abin da yake faruwa Samir shine, malamina ya dawo daga Sudan jiya, wanda nake da niyyar tura ku wajensa. Sai dai ba a nan yake zaune ba, yana cikin ƙauye ne. Sannan fita da ita zuwa can akwai haɗari sosai. Za ku yi matuƙar ƙoƙarinku wajen ganin kuna tare da ita kafin a isa can ɗin. Kar ku bari ta ɓace muku, ku rasa ta a jejin zuwa wajensa. Idan kuka je, ku ce ni ne na turo ku, mun yi magana da shi a kan matsalar. Insha Allah za a samu dacewa da izinin Allah. Amma fa sai kun kula sosai. Kar ku bari a samu matsala. Idan ba haka ba kuma ba za ta taɓa warkewa ba, sai wani tsananin kuma." Tunda muka ji yana wannan gargaɗin, mun san ba abu ne mai sauƙi ba. Sai dai mun ji mun gani, insha Allah za mu yi da izinin Allah. Shirye-shiryen tafiya wajen maganin muka fara, da ni da Ummi da Alhaji Musa da kuma Baba Umaru. Muna shirin tafiyar ne wani labarin daban shi ma ya zo mana, wanda ya sa muka ɗaga tafiyar zuwa bayan kwana 3. Samira, yanzu zamanmu da Umaruji babu yabo babu fallasa. An cire masa ƙarfen da ke kunkuminsa, yanzu yana tafiya da kansa. Sai dai har yanzu wani abin sai a hankali, tunda dama ba so na yake da farko ba. Duk da yanzu na ga zuciyarsa tana karkatowa wajena.
Hajiya Mairo ma ta daina abin da take, don idan na tura Ummaruje muka je falon nata hira har sai mu kai 11n dare. Wani lokacin har da Salma ake idan jinyar cikinta ya ɗaga mata. Don ba ƙaramin wahala take sha ba. Koyaushe cikin zuwa asibiti ake. Wani lokacin ma Hajiya Mairo ce take kai ta idan Alhaji baya nan. Yanzu ba ƙaramin tausayinta take ji ba. Don dai mai guntun imani idan ya ganta zai tausaya mata matuƙa. Ranar da Ummaruje ya fara tafiya, har 'yar walima Hajiya Mairo ta haɗa saboda murna da farin ciki. Gaskiya kam mun yi murna sosai ganin ci gaban da ake samu, musamman ma shi kansa uban gayyar. Ya gaji da zaman gidan ba wajen zuwa. A ranar ne kuma Alhaji Bala ya ba shi takardar aikin da ya sama masa, wanda zai fara zuwa wani satin. A zaune muke da daddare, ina gyara kaya shi kuma yana kan gado. Hankalina ya tafi wani gurin daban. Ban kula ba, sai jin hannunsa na yi a bayana. Juyawa na yi ina kallon idanuwansa wanda suke ɗauke da yanayi kala-kala. Ki yafe min abin da na yi miki Samira. Tabbas ba a shaidar mutum daga farkonsa ko kuma daga waje, sai dai idan an zauna da shi. Sannan ba ka gane mai son ka sai ka shiga wani hali. Ni kaina shaida ne akan son da kike min Samira. Fata na Allah ya bani iko ni ma na so ki na baki farin ciki, kamar yadda kika sadaukar da farin cikinki domin zama da ni. Duk da kin san ba zan baki abin da kowanne miji yake ba wa matarsa ba na ɗa. Saurin saka hannuna na yi a bakinsa tare da cewa, wa ya ce maka ba ka bani farin ciki? Kai ne ka bani farin ciki tunda har ka yarda na zauna tare da kai, duk da kana da damar nisanta ni da inda kake. Ba abin da nake buƙata da ya wuce mu yi rayuwar farin ciki kamar yadda kowanne ma'aurata suke yi. ‘Ya'ya bayarwa ce ta Allah, ba a kanmu aka fara hana haihuwa ba, kuma ba a kanmu za a ƙare ba. Rungume ni yayi kamar zai maida ni cikinsa, yayin da ni ma na yi yanda ya yi ɗin. Hayaniya muka ji a sashen su Salma, hakan ya sa na saka hijabina a kan kayan bacci na muka fito ni da Ummaruje. Hajiya Mairo ce riƙe da Salma, Alhaji Bala kuma yana bin su a baya. Asibiti muka nufa, inda aka yi ɗakin haihuwa da ita da sauri. Muna nan zaune har aka yi sallah gari ya waye, amma babu alamar sauƙi a lamarin. Sai ihunta muka ji kawai da nishi. Zuwa rana su Inna Karima sun zo, har da Inna Larai. Dukanmu kowa jikinsa ya yi sanyi, ganin halin da take ciki. Ganin ana shirin kwana 2 amma babu alamar haihuwar ne ya sa likita ya nemi Alhaji Bala ya saka hannu a yi mata aiki kawai. Hakan kuwa aka yi. Muna gani aka wuce da ita ɗakin tiyatar, ko motsin kirki ba ta yi sosai. Fargaba ba za ta fassaru ba a wajenmu. Kowa ya yi kozai-kozai da shi. Muna nan zaune nursing ta fito da yarinya a hannunta, an nannaɗe ta a tawul. Ƙatuwa da ita cikin ƙoshin lafiya. Karɓar ta na yi da sauri, saboda ni ce a bakin ƙofa. Kallon yarinyar nake wanda take kama da Ummaruje sak. Mamakin hakan na yi, sai dai da na Alhaji Bala sai kuma tunanin wani abu daban, ya halin uwar take ciki. Tun kafin na yi magana nurse ta ce, wace ce Samira? Mai haihuwar tana neman ki ke da mijinki da kuma mahaifiyarta. Da sauri na bi bayan nurse ɗin, gabana yana bugawa. Sai dai ban san me yake faruwa ba. A kwance take a kan gado da kayan marasa lafiya a jikinta. Ƙarasawa wajen ta ina riƙe hannunta. Murmushi ta yi min na dauriya kafin ta ce, Anty Samira, kin ga 'yarki da na haifa miki ko? Ban taɓa tunanin a duniya za ki kasance yaya a gare ni mai son farin ciki na ba. Sai da na samu kaina a inda ke kaɗai nake da ita. Ina alfahari da ke. Alfahari da ke? To na san 'yata ma idan ya kasance tana ƙarƙashin kulawarki, ba za ki bari wani ya lahanta rayuwarta ba, sai inda ƙarfinki ya ƙare. Don haka ni Salma na baki 'yata da na haifa halak malak, Ke ce mahaifiyarta. Ban yadda ta nemi wata uwa ba bayan ke. Ki yafe min abin da na yi miki, sannan ki taimaka wajen nema min gafara ga duk wanda na zalunta. Kuka nake son yi ko kuma zuciyata ce take son tsayawa, na kasa mancewa. To masu sauraro.